Ba tare da ko sisin ka ba.
Kowa ya zo. Yau.
Insha Allah za mu nishaɗantar da ku gaba ɗaya rankatakaf al'ummar Daɗin Kowa da su a ciki. Al'ummar duk gaba ɗaya industry ce za ta haɗu a Nijar. Wallahi masoyan mu kudu da arewa, gabas da yamma, ba mu ɗauke wa kowa ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya zo. Kowa ya zo.
Tunda ai kyauta ne.
Kyauta ne, za ku gan mu, mu gan ku, mu selfie, mu sata zumunci. Don wallahi mu al'ummar Nijar muna son ku, muna ƙaunar ku, muna tare da ku 100% duk halin da kuke ciki.
To ai su ma suna son mu, suna ƙaunar mu.
Suna son mu. Yau.
Saboda su ma suke faɗa a waƙar su Nijar da Najeriya duka ɗaya suke.
Kuma Nijar da Najeriya akwai alaƙa mai ƙarfi mai girma.
To ga mu nan zuwa.
Sai mun zo.
Yau.
Mun gode. Nijar da Najeriya haka muke.
Duka ɗaya suke.
Mun gode. Da dama ko.
Iskanci. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sadiya Musa, wacce aka fi sani da Azumi matan Malam na Ta'ala a cikin shirin Daɗin Kowa. Ya al'ummar ƙasar Nijar, za mu zo gare ku sada zumunci. Za ku gan mu, mu ma za mu gan ku. Dama an ce Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Ranar 1 ga watan Disamba za mu zo wasan sada zumunci. Amma fa wasan nan da za mu zo mu kyauta ne. Kowa ya zo.
Ba tare da ko sisin ka ba.
Yau.
Insha Allah za mu nishaɗantar da ku gaba ɗaya rankatakaf al'ummar Daɗin Kowa da su a ciki. Al'ummar duk gaba ɗaya industry ce za ta haɗu a Nijar. Wallahi masoyan mu kudu da arewa, gabas da yamma, ba mu ɗauke wa kowa ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya zo. Kowa ya zo.
Tunda ai kyauta ne.
Kyauta ne, za ku gan mu, mu gan ku, mu selfie, mu sata zumunci. Don wallahi mu al'ummar Nijar muna son ku, muna ƙaunar ku, muna tare da ku 100% duk halin da kuke ciki.
To ai su ma suna son mu, suna ƙaunar mu.
Suna son mu. Yau.
Saboda su ma suke faɗa a waƙar su Nijar da Najeriya duka ɗaya suke.
Kuma Nijar da Najeriya akwai alaƙa mai ƙarfi mai girma.
To ga mu nan zuwa.
Sai mun zo.
Yau.
Mun gode. Nijar da Najeriya haka muke.
Duka ɗaya suke.
Mun gode. Da dama ko.
Yanzu saboda Allah da Annabi Ikililu ya ka zo. Muna nan muna aikin wannan fim mai suna Tauraro.
Tauraro.
Taurarin sama duk sun tafi sun ban mu a nan gurin saboda
Baka to ai baka karakter ka.
Wallahi taurarin ƙasa. Mu taurarin ƙasa.
Baka karakter ka.
Tsakar dare. Tsakar dare su kansu fitulun sun gaji. Ikililu. Mun gudu mu bar su. Wallahi tallahi lafiya jama'a da Allah ku duba ku gani. Muna nan we are in the middle of nowhere. Ba mu ma san ya sunan nan gurin ba, muna ta aiki. Wannan fim mai suna Tauraro. Allah Ubangiji ka hasaka wannan aikin. Allah ka sa mu dace. Da ma an rufe ido na ganna akan gado a kwance. Ikililu. Zo mu tafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam na ta'ala namu ya samu lafiya. Masu posting ɗin ƙarya ce malam ya mutu, ya malam ya mutu, Allah ya tashi kafaɗin malam, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya tashi kafaɗin malam, malam sauƙi kullum sai dai a ce alhamdulillah sai godiya. Mun gode wa Allah. Sannan kuma masu posting ɗin ƙarya cewa waye yan fim haka kuke dankali shakushi, ana son ku kuma ana kushe ku. Ba dama a ga ko rashin lafiya ya samu mutum a ta posting ana ya mutu, ya mutu, ya mutu. Kaga kamar ma na ta'ala rashin lafiya ce, amma ana ta posting ya mutu, ya mutu. Wannan jita jita ne, bai kamata ba. Dan Allah dan annabi mutane idan an yi posting, in mutum bai mutu ba a dinga tabbacin cewa eh wane ya mutu, ka a saurin yin posting, a tabbatar da an tambaya ya abin yake. Amma masu posting ɗin ƙarya ku ji tsoron Allah, saboda kuna ta yawo da mutane hankali, hakan ba kyau. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai saka mutane, saboda za ku sa mutane a ruɗani da tashin hankali. Wallahi lokacin da aka ce wai malam ya mutu ana posting ɗin na shiga tashin hankali ba ɗan ƙarami ba. To duk da ita rayuwa kana tare ne, in suka ji an ce babu mutum in lokacin sa yayi, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin mai rai mamaci ne. Amma ya kamata mutane su dinga sara suna duban bakin gatari abin da ya faru, mutane a yi posting akan haka, a daina ƙarya da ƙarairayi, abin da ba a yi ba a ce an yi. Don haka jama'a a ji tsoron Allah, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum.